Barka da fitowa, yallaɓai.
Dadi, barka da asuba.
Yawa. Morning, sir. Morning. Okay. Sannu baba, an tashi lafiya? Kai, me ya kawo ku gidan nan? Sannan menene dalilin da yasa kuka tare ni a titi ranar nan? Eh?
Baba ai haƙuri, mun yi kuskure ba za mu kara ba. Maganar da nake muku mene yasa kuka tarbe ni bisa kan titi ba a sun nake tambaya.
Wayo kai. Wayo baba, ai haƙuri, mun yi kuskure ba za mu kara ba.
Maganar da nake muku mene yasa kuka tarbe ni bisa kan titi ba a san nake tambaya.
Baba, gaskiya bar ma bayani. Ba laifi na ba ne, shi ya ce mini ga ka a can tsaye. Ko ka ce mi gaisuwa daga nan mi bikon kai tsaye. Baba, sannan ya matsa mini ba ni so ya yi mini karan tsaye. Ka gani? Tun da ɗan rakiya ne ni yadda ya ce haka za a yi. Kaga ko ni ban da laifi, mai kaya shi ke biɗar igiya.
Baba ai haƙuri.
Kai! Tambayar da nake maka mene ya ja ka ka tarbe ni bisa kan titi ba a sun nake san nake.
Wallahi mu dai mun tsaya ne mu gaishe ka ba wai da barna ba. Rashin iya magana tashi ce sa bai tausa zance ba. Allahu ya huci zuciya, mun yi nadama yau muna tuba. Ba mu san rai za ya ɓaci ba, da samsam ba mu zo ma ba. Ka yafe mana dan darajar annabi madogarar duniya.
Sallallahu alaihi wasallama. Fatiha.
Faɗa mani me kika ce yayi miki a yanzu gashi gabana.
Farko dai baya bani hakina kullum safa da rana, sannan kuma ya kware a wajen gulma dan yayo suna. A gaban kishiyata ya kira ni da yar baka mummuna, kuma ya ce mini ban da hankali ne gado a gurin babana.
Kai yarinya ba kuka baba, a dai haƙuri.
Wato mahaukaciya, baka, mummuna.
Haba Hafsat, haba Hafsat, yaushe muka yi haka?
Kai, rufe mana baki a wurin. Ke ci gaba.
Kar ki ɓoye komai.
Duk ran girki na sai ya shige ɗaki na amarya ya kwana. In nai magana sai ya ce da ni na bari sai gobe da rana. Ga tsabar yawon dare, sannan ga aure-aure, ya ce ma za ya ƙara aure, wai sai ya kulla ƙyaure.
Kai ba gama wannan ba, ka ƙara wani.
Shin an tambaye ka ne?
A'a, sanin hali baba, amma dai a yi haƙuri.
Na dawo kanka, ka ji abin da matarka ta faɗa ai. Shin hakan kuka yi ko kuwa ta yi maka ƙarya ne, ka faɗa min?
Zancen da ta yi hakika ya faru, ba zan ki faɗa ba. Sai dai kuma ta yi kari, ba duka laifin ne na yiwo ba.
Kuskure ne, na san na yi shi baba, amma don Allah a dubi Allah da annabi, a tausaya, a taimaka, a bari Hafsat ta koma gidana don Allah baba.
To shi kenan, na fahimta, ba za na hana ta koma ba, amma zan yi maka tambayoyi guda uku yanzu ka karɓa. In har ka amsa su ka ɗau matarka ku tafi gaba ɗai. Tambayar farko, menene haƙƙin mata a gurin mijinta?
Kai, wayo, da ma a ce ni ne kan rage fitila ƙarawa.
Hai, kai na tambaya?
A'a.
Ina jin ka.
A cikin haƙoƙinta akwai ciyarwa, shayarwa, koya mata addini, kana da akwai
Tambaya ta biyu, tunda aure sunna ce ta ma'aiki manzon tsira, yanzu faɗa mani sunayen matan manzon Allah duka inji.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Su 11 ne matan manzo, ga su zanzanawa. Matar ma'aiki ta farko Khadija bintu Kuwaili, sai Saudat bintu Zam'ata, Aishatu bintu Abubakar, Hafsat bintu Umar, Zainabu bintu Huzaimata, Zainabu bintu Jahashin, Ummu Salma bintu Abi Umayya, Juwairiya bintu Haris da Safiyatu bintu Huyayyun, Ummu Habiba bintu Abi Safiyanu, ta ƙarshe Maimunatu bintu Haris a matan manzona.
Jamilin jiddan sun cika cif cif, ashe kai ma akwai nan, billahi lazi.
Sai tambaya ta uku, ita ce tambayar ƙarshe, in ka amsa kai haiwa. Hello sir. Yes sir. Okay sir. Okay sir. Kai, kuna ina? Yes sir. Yawa, abin da nake so da ku. Okay sir. Ku adana min waɗannan har in dawo. Okay sir. A ba su komai. Okay sir.
Yallaɓai, a yi haƙuri don Allah. Allah ya huci zuciyarka.
Sai na dawo.
A dawo lafiya.
Ah ah ah, haba labe, haba labe, ya haka ne, ya haka ne, cewa ba kai a ba mu komai, yana kuma naka, yana kuma naka.
Ku yi maza maza, ku yi maza maza ku gudu kafin baba ya dawo. Don wallahi in ya dawo ya iske ku akwai matsala. A'a, ku bi ta nan ne.
Dan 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 dan. Abu na farko dai sun gudu. Waɗannan sojoji da mai gadi me za su gaya wa Kanal idan ya dawo? Sannan menene tambayar Kanal ta uku? Shin wai suna ma kama su koko ba sa kamo su? Don samun cikakkiyar amsar, mu haɗu a Talala Biko na 13. Sai dai idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗin Mai Jamfa TV, don Allah ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ai share domin samun ayyukanmu da zarar mun ɗora. Mun gode masoya.